Da limami da pasto, ai duk suna yi wa addini saboda Allah suke. Wannan ba haƙƙin gwamnati ba ne, ba su da haƙƙi a kai a biya su wannan. Wallahi mu muke da haƙƙi a gwamnati saboda mun bauta mata. Mun tsufa a ciki, ƙarfinmu ya ƙare. Wani ma a garin aikin bai mutu ba amma ya samu laruri aka masa ritayan dole, wanda kuma ba a biya shi gratuitin su ba. To wallahi gratuitin nan shine haƙƙi. A cikin Januwari nan da kai ga watan mun samu rasuwa sun fi 15. Allah na yan fensho. So ni gaskiya mutanen mu ya kamata, mu muke da haƙƙi a gwamnati, ba malamai da fastoci da kuma limamai ba. Yanzu dai kana gani har yanzu, Malam Suleiman, a 2012 ake local government, state government a 2013 ake, kuma 2013 din ma wannan April, wannan 2012 July. Yanzu aka ce kamar misali biliyan 10 za a gana kashewa a shekara a malaman, limamin da abin nan din. Na rantse da Allah ko bai biya gaba ɗaya ba, wallahi tallahi zai ga Bauchi ta canza, kuma ya sauke wani nauyi wanda yake kansa. Amma ni a nawa tunani ba shi da masu shawara a kusa da shi masu kyau ne. Sunana Comrade Abdullahi Alhassan Misau, State Chairman, Nigerian Union of Pensioners, Bauchi State Council.
Chairman, akwai wani labari da ke yawo wanda ya fito daga bakin shi mai girma gwamna da ke cewa zai fara biyan malamai da limamai na ɓangaren addinin Musulunci da na addinin Kirista allowance domin rage musu raɗaɗin talauci. Na san ta iya yiwuwa akwai mambobinka na 'yan fensho a cikin waɗannan malamai. Wani shawara za ka ba wa shi gwamna dangane da wannan batu?
Ai Malam Suleimani, shawaran da zan bashi, da limami da pasto, waɗannan ai duk suna yi wa addini saboda Allah suke. Malaman mu na da wanda za ka zo ma a tura yara ma kofan gidansu su koyar ba tare da karɓan ko ma ba, kamar yadda ake ma islamiyya yanzu ba. Limaman mu za ka ga sai ko in zakka za a yi a fitar a bashi. Fastoci sai ko a tara kuɗi a coci a bashi. Wannan ba haƙƙin gwamnati ba ne, ba su da haƙƙi a kai a biya su wannan. Ga masu haƙƙi namu members, wallahi mu muke da haƙƙi a gwamnati saboda mun bauta mata. Mun tsufa a ciki, ƙarfinmu ya ƙare. Wani ma a garin aikin bai mutu ba amma ya samu laruri aka masa ritayan dole, wanda kuma ba a biya shi gratuitin su ba. To wallahi gratuitin nan shine haƙƙi. So ni a matsayina gaskiya mutanen mu ya kamata, mu muke da haƙƙi a gwamnati, ba malamai da fastoci da kuma limamai ba.
Chairman, ina fahimce ka dai kamar kana ba wa gwamnati shawara da ta canza tunani, madadin wannan kuɗi da za ta ware ta riƙa ba wa limamai, a biya gratuity da shi kenan.
Yau Malam Suleiman, mu ko ba a biya gaba ɗaya ba, yanzu aka ce kamar misali biliyan 10 za a gana kashewa a shekara a malaman da limamin da abin nan ɗin. To nan biliyan 10 mun aka raba mana ita biliyan biyu biyu kai ko biliyan ɗaya ɗaya duk wata, kamar yadda ake bayarwa miliyan ɗari ɗari na yayi kaɗan. Kaga in aka ɗora aka ƙara ko biliyan ɗaya ya koma, ai kaga an samu ci gaba da yawa, za a biya tun da layi ake bi. Yanzu dai kana gani har yanzu, Malam Suleiman, a 2012 ake local government, state government a 2013 ake, kuma 2013 din ma wannan April, wannan 2012 July. Yanzu jiya nan muka je zaɓe Gombe, in zaɓen council ɗinsu. Perm Sec na head of service ɗinsu ya tashi yake mana bayani cewa gwamna ya yi approving in 28 billion, billion ba, Malam Suleiman, ba miliyan ba.
Ba miliyan ba, biliyan.
Biliyan. Yanzu mu biliyan 28 biliyan nan about zai aka sake yaya. To kaga amma miliyan ɗari ɗarin nan ya yi kaɗan. Bai fi ana biyan wata ɗaya ba fa. So wannan kuɗi da mu aka ɗora mana akan gratuitin da ake bayarwa miliyan ɗari ɗari, na rantse da Allah ko bai biya gaba ɗaya ba, wallahi tallahi zai ga Bauchi ta canza. Kuma wallahi tallahi ya sauke wani nauyi wanda yake kansa. Amma ni a nawa tunani ba shi da masu shawara a kusa da shi masu kyau ne.
Amma a baya yi ta alƙawuran zai biya wannan kuɗaɗe na gratuity.
A ya yi failing ɗin mu, Malam Suleiman, he failed us. Kowa ya ji a media alƙawarin da ya yi. Kowa ya ji. Amma he failed us. Ai alƙawari lokacin da ya ba da budget kowa ya ji. Kafin budget a campaign ɗinsa ya fito ya yi magana. Ya ce za a yi clearing ɗin gratuity. Last year 2025 ya zo ba da budget ya ce a first quarter in an sa hannu zai bashi, an yi ba. Nan ma he failed us. Sai ya ka sake ran da muka je ake rantsar da board members na PenCom, ranan SSG Alhaji Aminu Hamiu ya daɗa jaddadawa mai girma gwamna ya matsu a kan zai biya gratuity daga nan zai zuwa Disamba.
2025. Wanda a lokacin har aka motsa, da yake na ɗaya daga cikin board members na wani na representing ɗin NUP. Muka yi kwamiti suka zaga wuraren nan su gane mana, da yake an aiko can a nemi formalities ɗin da za a biya daga nan zuwa Disamba. Muka buga hankali, aka yi kwamiti suka zaga, at long last suka zo da shawari guda uku, a ɗau ɗaya daga ciki. Na ɗaya suka ce a yi sinking fund account kamar yadda Gombe suke. Ba za a taɓa kuɗin ba, local government da state government suna zuba kuɗi. In ya taru sai ana ɗauka ana biyan gratuity. Ko kuma gwamnati ta sai da assets ɗinta. In ta sai da assets ɗinta, a yi amfani da kuɗin a biya. Ko kuma a yi bank loan. Aka yi ta kayya kayya a meeting kayya, ni na tashi at last. Na ce ina da shawari. Na ce biyu daga cikin uku nan ba za su yi a Bauchi State ba. Na ce na ɗaya ba zai sinking fund account ba zai yi a Bauchi State ba. Na ce dalili, muna da history a baya. National Housing Fund ɗinmu lokacin Isa Dr. Malam Isa Yuguda. NLC suka kai kotu, kotu ta dakatar a daina kaiwan banki. Amma ana yanke mana kuɗin, sai aka ce kuɗin nan yana sinking fund account. Na ce to har yanzu ba labari, in kai ritaya sai ko kuɗin da kawai ya shiga bankin mortgage ɗin shi ake baka. Har yau muna da wannan kuɗin a gwamnati. Ba biyu ba. Kaga sai sinking din ko?
Lallai kuwa.
Na ce to a Bauchi State wa sinking zai yi? Ba zai fito ba. Na ce in ko maganan kadara kuke gadara wai a sayar da kadaran gwamnati, su za su sayi kadaran kuma za su biya ba. To na za su samu kuɗin?
Dargashi.
Na ce the only way, bank loan ɗin nan da aka yi amince muka, wallahi bankuna wajen uku zai promise za su ba da bashin kuɗin nan. Aka rubuta komi aka tura mai girma gwamna. Mun ɗauka za a tura a majalisa mu ji cewa kafin Disamban kawai an yi bashi ɗin. An baje kawai malam mu ga cewa komin mu na sha na sha a Disamba. Kiristoci su yi Christmas da New Year. Da Malam Suleiman sai kuma du still openly ya fito ya yi magana ya ce kafin ya sauka dai ba zai tafi da bashi na fenshi da gratuity na yan fensho ba. To ga sai you change the terminology ko to sai da language. To amma mu addu'a muke yi kuma mun masa uzuri, shi dan adam ne. Dalilin da ya zana ce maka shi dan adam ne. Duk mutumin da ya buɗe baki ya ce zai maka abu, bai maka ba lokacin da ya ce zai maka nan, to ka ba shi uzuri. Amma a zuciyarsa tana nan zai yi, kuma ta yadda da daɗa yarda da wannan Malam Suleiman lokacin da aka ce za a yi 19,500 ɗin nan. Tun lokacin da albashi aka sa hannu ya ce zai biya 'yan fensho ma. Zauna a yi negotiating, aka zauna muka aka yi negotiating 19.5 aka tura mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya abu rubin daga watan 9 ma, ba ma daga watan 11 na ka fara sa mana ba. Kaga muna da arrears wanda yanzu haka ma muna bin sawun arrears mu za a biya. To kaga sai na tabbatar da cewa tun da ya buɗe baki ya ce zai yi. Allah da ko mu ci gaba da masa addu'a, Allah ya kawara.
Tunda akwai ɗan sauran lokaci.
Akwai, in ka ga baka samu abu ba kamar yadda nake faɗa kullum Malam Suleiman, lokacin da ya so ba.
Gaskiya ne.
Sai muka masa wannan uzurin, amma wayancin alƙawura kan ai yanzu haka mun sha ruwan sanyi a kansu.
To da ƙarshe ciyaman, da me za ka rufe?
Abin da zan rufe. Na ɗaya, muna ƙarawa gwamnati murna na cikon wannan shekara na Bauchi State. Kuma Allah sa wannan shekaran na 2026 na 'yan fensho ne. Sannan mutane na kuma ina ƙara kiransu mu ci gaba da addu'a. Sannan a ci gaba da haƙuri. Kuma ina ƙara ba su shawari, don Allah don annabi kar suna saka larasin gratuity nan a zuciyarsu har Allah ya kawo wannan rana da za ba mu dalili. Irin wannan sawa a zuciyar masu Suleiman, mu yanzu shekar mu 60 da wani abu. Kullum kana kwanciya da irin wannan. Yanzu a cikin Januwari nan da ga watan mun samu rasuwa sun fi 15.
Na 'yan fensho.
Allah, na 'yan fensho. Da yake mu yanzu duk rasuwa da aka yi ana mana reporting, za mu je mu yi tafiya mu ɗan sai ɗan wani abu mu kai a dafa wa yara na kwana 2 ko 3. Duk rasuwan da aka yi. Wannan kasa a ba zuciya shi yake kai wa mutum. Ina ƙara jan hankalinsu su ajiye shi a gefe kar suna tunanin sama. Allah kawo mana ran da za a biya.